Turan Gini, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ya kawo mafita, Malam Wanzam ya faɗi yana zaune har yanzu a bencin mai gadin shi kaɗai, yana jiran shigowar Jarud. Duk da dai yana ji a jikinsa yau da wuya uban ɗakin nasa ya dawo gidan. Ya san kuma duk saboda sanadiyyar maganan auren nan ne ya sa ya bar gidan. Saboda bai taɓa fita shi kaɗai ba a gidan sai yau. Har zuwa ƙarfe 2 na dare, Ammu na ta kiran Malam Wanzam ta ji ko Jarud ya dawo, amma ya ce mata har yanzu bai dawo ba. Kuma ta kira sa ta kira sa amma ya ƙi ɗauka. Haka ta kwana tana ƙirga kwanaki. Yau ta kasance Laraba ce, tunda ta tashi da sassafe take kiran Jarud, amma sam bai ɗaga ba. A time ɗin ma shi bacci yake yi. Da ƙyar ya iya tashi ya yi sallar asubahi, sabida baccin da ke idonsa, har yanzu maganin nan bai sake sa ba. Tun ƙarfe 6 da ta kira Jarud bai ɗaga ba. Ta kira Malam Wanzam ta kuma tambayar sa Jarud ya dawo, ya ce mata a'a. Abu kamar wasa. Jarud yau kwanansa 2 baya gidan. Sannan ta kira ta kira bai ɗaga ba. Sai dai ya yi mata message kamar haka: Ammu, da fatan kina lafiya. Na yi tafiya na je duba kasuwanci na da ke garin Abuja. I'm sorry, kina kira na ban ɗauka ba. Na yi busy ne Ammu. Bata ce masa komi ba da ta ga message ɗin. Sai ta kira sa bai ɗaga ba. Ammu ta cika ta yi fam kamar za ta fashe. Gashi gobe Juma'a. Ta rasa ya za ta yi. Ba ta so Juma'ar nan ta wuce ba tare da Jarud ya ƙara auren ba kamar yadda mai maganin ya ce. Shiru-shiru Jarud bai dawo gida ba har ranar Juma'a. Iyakacin ɓacin rai Ammu ta shiga. Sai yanzu take ƙara jin son ta yi masa auren saboda ta ga iyakarsa. A ɓangaren Jarud, yana can kullum wuni yake ya kwana da ciwon kai saboda tunani. Tunda ya shiga gidan bai fito ko waje ba. Sallar ma a gidan yake yin ta. Sai dai ya aiki Sani mai gadi ya siyo masa abinci, wani ya ci, wani ya kasa ci. Yadda Jarud yake ganin Ammu na kiransa, ya ba shi tabbacin har yanzu tana kan bakarta na maganar auren. Yana so ya je ya ganta, amma bai san me zai je ya taras ba, amma yana kewarta. Ji yake yi kamar ya yi shekara ɗaya bai ganta ba, alhalin suna gari ɗaya. Dama ya san ba sa gari ɗaya ne, to shi ne zai iya haƙuri. Da sassafe Hajiya Fatima ta kira Sarki ta sanar da shi duk halin da ake ciki. A fari shi ma bai yi amanna da maganar auren ba, sai da Hajiya Fatima ta san yadda ta yi ta masa bayani. Ai ko nan da nan ya ji zuciyarsa ta aminta, saboda ya san tunda Hajiya Fatima ta haƙiƙance a kan maganar, to tabbas akwai nasara insha Allah. Ki bi shi a hankali giwata, duk yadda ake ciki ki sanar da ni. Duk abin da kika yi daidai ne, cewar Sarki, saboda duk ta gaya masa ya ake ciki. To kawai Hajiya Fatima ta ce da shi, amma ita kaɗai ta san wane irin ɓacin rai take ji a zuciyarta a kan Jarud, kuma ta ƙudurta a ranta insha Allahu ba za a wuce yau ba sai ya yi auren, yana so ko baya so. Suna gama waya da mai martabar ta kira Malam Wanzam, ya ce ya zo tana son ganinsa. Ai ko kafin minti 20 ya iso gidan. A falo ya tadda ta, kallo ɗaya ya mata, ya ga ta faɗa sosai. Manyan idanuwanta sun yi luhu-luhu saboda rashin bacci da bata samu ta yi ba. Ka ga cin mutuncin da Jarud yake min a ƙasar nan saboda ya ga ni ba mai martaba ba ne? Dan ya ga ina mace ban isa in sa shi abu ya yi ba. Sai ma ya bar garin saboda ni ga mahaukaciya ko? To wallahi zan nuna masa wace ce ni. Sai ya yi auren nan ko zai mutu wallahi. Hajiya Fatima ta faɗi a hassale. Tun kafin Malam Wanzam ya zauna take magana. Ba haka ba ne ranki ya daɗe. Allah ya huci zuciyarki. Zai dawo insha Allahu. A bi komi a sannu ranki ya daɗe. Ya faɗi yana zaunawa a ƙasan kafet. A sannu kamar ya? Kana ganin yadda yaron nan yake ta wulaƙanta ni? A ce kamar ni ina uwarsa? Yau kwana 3 ina kiransa yaron nan ya ƙi ɗagawa. Saboda kawai yana so ya ci min mutunci dan ba ubansa ba ne? Zai zo ya same ni. Kuma aure wallahi yau ba fashi, ko 'yar gidan uban waye yau sai ya aure ta. Haƙuri kawai Malam Wanzam ke bata, ganin ta hassala sosai. Kirawo sa da wayarka in gani, da gaske ne baya ɗauka? Cewar Hajiya Fatima.
Malam Wanzam ya yi hanzarin lalubar wayarsa ƙirar Android, ya fara kiran lambar Jarud. Bugu biyu ya masa, amma ya ƙi ɗagawa. Kwafa Hajiya Fatima ta ja cikin ɓacin rai ta ce, "Wallahi sai na saɓa ma Jarud. Allah ya huci zuciyarki, giwar sarki," cewar Malam Wanzam. "Tashi mu je," ta faɗi tana miƙewa. Daman hijabi ne a jikinta. Malam Wanzam ya miƙe cikin hanzari haɗi da tambayarta, "To ranki ya daɗe, ina za mu je ranki ya daɗe? Akwai dai mai a motar ku sosai ko?" Malam Wanzam ya yi hanzarin amsawa da, "Eh, akwai ranki ya daɗe." Ba tare da ta ce komi ba ta saka takalmi ta fice a falon. Tana tafe Malam Wanzam na biye da ita har suka iso jikin mota. Ya buɗe mata gidan baya ta shiga. Ya dawo ya shiga gefen mai tuƙi. Ya tada motar suka fice a gidan ba tare da ya san ina za su je ba. "Ranki ya daɗe, ina za mu je?" Malam Wanzam ya tambaye ta. Ganin suna ta shawagi a titi bata ce masa komai ba. Sai kallon titi kawai take yi tana tunane-tunane. Gaba ɗaya ma ta rasa yadda za ta yi dabarar ta ta gudu. "So nake yi ka kai ni inda zan ga 'yan mata, yara haka. In zaɓa masa wacce ta dace da shi. Wallahi yau yaron nan bai isa ya ƙara kwana ba ba tare da ya yi auren nan. Ko waye ubansa a ƙasar nan wallahi. Ba dai bai da mutunci ba, yaron nan, ni na san ma yana garin nan. Kawai ɓoyewa ya yi. Jikina na bani yana garin nan. Yaron nan kawai na yi shiru ne na ƙyale sa. So yake yi ya ci min mutunci, kuma hankalinsa ya kwanta." Cikin maƙurar ɓacin rai take maganar. Malam Wanzam ya numfasa, shi ma wallahi yana ji a jikinsa Jarut na garin nan, ba inda ya je. Kawai dai saboda maganar auren da Amma ke ta masa ya sa ya gudu ya bar gidan. Ya je gidansa da dama inda ya san zai same sa, amma bai same sa ba. Kawai dai ya san da wuya in ya bar garin. Shi da ba fita yake yi wasu garuruwa sosai ba. A nan Kadunar ma sai ya jima bai je ofishin kasuwancinsa ba. Amma dai yakan fita ya dawo. Sometimes yana zuwa su haɗu da abokansa ne na kasuwanci a Hamdala Hotel su yi hirar kasuwancinsu, su ɗan yi ciye-ciye ya dawo. Yana fita kullum, duk ranar Saturday ne da Sunday yake hutu a gida. Amma sometimes ba gun kasuwancin yake zuwa ba, saboda duk kasuwancinsa yana da mai kula masa da su. Wani amintaccensa Sadiq da shi suka yi karatu. Sai Malam Wanzam ma yakan dubo masa wasu abubuwa. Kuɗi ne ya tara su, ya rasa ya zai yi da su. Wai don ma a haka yana taimako sosai. Kuɗin ne an gaje su, sannan ga albarkar kasuwanci Ubangiji ya masa. A bi komi a hankali ranki ya daɗe. Ki masa haƙuri don Allah. Tunda ya nuna baya so. A haƙura, ni a ganina kin san uban ɗakina. In ya ƙi abu, sai a hankali. Hajiya Fatima ta yi hanzarin cewa, "Ai barinsa gidan nan da ya yi, shi ya sa ma dole sai ya yi auren nan wallahi. Ko waye shi a garin nan. Bana so, baya so, ko bai so sai ya yi. Zan nuna masa yara ba sa girma in dai suna gaban iyayensu. In ina raye, ko ya kai shekaru 100, in na ce masa ya yi abu dole ya yi. Kai dai ka kai ni inda zan ga 'yan mata, yau ko 'yan talla ne sai yaron nan ya aure su. Yau ɗin nan ba sai gobe ba wallahi. Zan nuna masa ɗa bai girma gaban iyayensa." Malam Wanzam ya yi fakin a gefen hanya, ya juyo ga Hajiya Fatima cikin natsuwa da fahimtarwa. Ya fara magana. "Ranki ya daɗe, in so samu ne, bai kamata a haɗa sa da kowace yarinya ba. Gwara a nemo wacce aka aminta da tarbiyyarta. Uban ɗakina ma ba zai so mace marar tarbiyya ba. Ko don yaran da za a haifa da ita in Ubangiji ya yarje mana. Ya kamata a bincika, kar a haɗa sa da kowa ranki ya daɗe. A duba ta gari, kamar yadda Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya umarce mu da mu nema wa 'ya'yanmu uwa ta gari. Don Allah ranki ya daɗe, kar a yi gaggawa. Gaggawa aikin shaiɗan ne. Amma in ranki ya ɓaci da maganata, a yafe ni, tuba nake yi." Hajiya Fatima ta yi shiru haɗi da nazarin maganganun Malam Wanzam. Kanan ta ce, "Haka ne kuma. Wallahi baka yi laifi ba. Ai gaskiya ce ka gaya min. Ai ko ka ga daga ƙin gaskiya sai ɓata. To yanzu ya za a yi? Ya kake ganin za a yi? Yaran nan dai insha Allahu ba zai wuce yau bai yi wannan auren ba.
Ko in gaya ma Mai Martaba ya nema mana yarinya ta kirki a can Agadez a cikin yaran abokansa ko jikokin abokansa. Malam Wanzam ya ce, "Eh, haka ne ma ya yi ranki ya daɗe. Amma ni a ganina a fara bari Jarut ɗin ya dawo. In ya so sai a yi duk abin da ya kamata cikin daɗin rai." Hajiya Fatima ta ce, "Ta ina zai dawo a yau ɗin nan? Yaron nan bai da niyyar dawowa wallahi. Yanzu ya zan yi da shi bayan ko wayata baya ɗagawa? Yau fa yaron nan ba zai wuce yau ba sai ya yi auren nan. Ja motar mu tafi ka kai ni kaf gidajensa na garin nan in dubo sa. In dai yana garin nan yau sai na nemo sa. Ai dai na san ka san duk gidajen nasa na garin nan ko?" Malam Wanzam ya tada mota yana faɗin, "Eh, na sani ranki ya daɗe. Jiya ma na je gidajen nasa da yawa. In ga yanzu bai fi saura gidaje biyar a gidajen nasa ban je ba. Mu je sauran da baka je ba." Malam Wanzam ya ce, "To ranki ya daɗe." Ya saka motar kan kwalta suka hau titi. Cikin sauri yake tafiya da motar saboda Hajiya Fatima ta ce ya yi sauri. A cikin lokaci ƙanƙani suka je gidaje biyar ɗin duk baya nan. Duk mun je gida biyar ɗin bai nan. Anya ina ga da gaske baya garin nan. Kuma jikina na gaya min yana garin nan. Ammu ta faɗi cikin gajiyawa. Tana mai duba agogon wayarta ƙirar Samsung ta ga wuraren ƙarfe 1 na rana ake nema. "Su kenan gidajen nasa kenan?" Cewar Hajiya Fatima. Malam Wanzam ya ce, "Eh ranki ya daɗe. Wallahi gidajen kenan. Ban mance da gidan Jarut da ke hayin ɗan bushiya ba. Sai dai yana ji a jikinsa baya ma gidan. Saboda sam bai zuwa gidan. Tun can ba zuwan yake yi ba. Kuma duk shine ƙarami a gidajensa. Yana da tabbacin da wuya ya je wannan gidan nasa ya zauna har na tsawon kwana 3. Maida ni gida," Hajiya Fatima ta faɗi tana jingina kanta da jikin motar. Ita kaɗai ta san me take ji a zuciyarta. Burinta ɗaya rak a duk duniyan nan shine ta ga Jarut ya samu lafiya. In Ubangiji ya yarje mata ta goya jikanta a bayanta. Ba wanda ya ƙara ce da wani uffam har suka iso gidan. Kowa na ta saƙawa da warwarawa a zuciyarsa. Ba kamar ma Hajiya Fatima. A tare suka shigo falon. Hajiya Fatima da Malam Wanzam duk suka zube a kan kafet. Hajiya Fatima ta mance lokacin da za ta saka wa cikinta abinci har ta manta. Tunda maganar auren nan na Jarut ya kama bata sa ma cikinta abinci mai nauyi ba. Sai dai abubuwa na ruwa su kaɗai take sha. Dama can ita ba ma'abociyar yawan cin abinci ba ce, amma takan ci jifa-jifa saboda ba ta son ƙiba. Tana zama a falonta ta rabka uban tagumi. Malam Wanzam da ke kallonta ya ce, "Ranki ya daɗe, kar ki sa damuwa don Allah. Komi ya yi farko zai yi ƙarshe." Hajiya Fatima ta sauke ajiyar zuciya cikin jin daɗin kalaman Malam Wanzam ta ce, "Haka ne, Malam Wanzam, amma yaron nan yana sane ya bar garin nan. Ƙila ma yana hotel, duk dan saboda auren nan ne. Kuma ko mu jima ko mu daɗe sai ya dawo ya samu matar a yau ɗin nan. In dai ni na haife sa sai na masa auren ko yana so ko baya so wallahi. Yanzu kana ganin menene mafita? Don Allah a cikin abokanka babu mai yarinya mace wacce bata wuce shekarun da mai maganin ya faɗi ba?" Malam Wanzam ya yi shiru yana nazari. Can sai ya ce, "A'a, gaskiya babu a yaran abokaina. Sai dai in tambaya ko za a samu a jikoki ko dangi. Wallahi da yake abokan nawa yawanci duk sun girme ni." Hajiya Fatima ta ce, "Eh, yauwa ka lalubo min. Yanzu don Allah bari in je in yi sallah. Kai ma ka je ka yi sallar. In ka dawo sai ka gaya min ya ake ciki. In ba a samu ba sai in kira Mai Martaba ya duba mana a can. Amma kar ka nuna musu Jarut za a ba wa yarinyar. Sabida na fi so a samo masa wadda za ta aure sa don Allah ne, ba don kuɗi ko mulki ba." Malam Wanzam ya ce, "To ranki ya daɗe, Allah ya sa a dace. Zan bincika sosai kuma zan yi duk yadda kika ce a yi." Ya ƙarashe maganarsa haɗi da miƙewa. Hajiya Fatima ita ma miƙewar ta yi. "Ka dawo min da magana mai daɗi don Allah ko zan ji sanyi a zuciyata." Cewar Hajiya Fatima. Malam Wanzam ya ce, "Insha Allahu." Ya fice a falon zuwa masallaci. Sai kiran sallar Juma'a ake yi a masallatan da ke cikin garin na ƙarfe 2. Yana fita Hajiya Fatima ta nufi ɗakinta domin ta yi sallah.
Zuwa yanzu ta daina kiran Jarud kuma ta sa a ranta ba za ta ƙara kiransa ba. Duk daren daɗewa zai zo ya same ta, sai dai ya zo ya tarar da amarya ta ƙudurta hakan a ranta. A ɓangaren Malam Wanzam da ya yi sallar Juma'a ya idar, yana fitowa daga masallaci ya koma gefe ya shiga lalubar lambobin kaf abokansa, yana tambayar su ko suna da yarinya 'yar shekara 12 zuwa 16, wani bawan Allah ne ke nema zai aura. Bai nuna musu babban mutum kamar Jarud zai aura ba, sai ya nuna musu wani bawan Allah ne. Ai kam kowa sai dai ya ce ba shi da ita. Duk sai wani tunanin ma yake zuwar musu a rai, saboda sun san shi Malam Wanzam yana da yarinya 'yar shekara 14. Sai dai suka sha, ko tsafi za a yi musu da yara? Saboda haka duk kowa sai ya ce babu. Kowanne cikin abokan nasa da irin tunanin da ya yi. Wasu su ce tsafi za a yi musu da yara, wasu su ce kashe musu yara za a yi. Ganin yadda duniya ta lalace, kowa nashi yake so. Sannan yanzu ba kamar a da ba ne, duk ba yarda, duba da yadda duniya ta taɓarɓare. Balle ma ana ganin shi Malam Wanzam yana da yarinya mai wannan shekarun, amma shi ne ya bugo yana nema. Wasu su ce ai da alkhairi ne, Malam Wanzam ba zai neme su ba. Nan dai har a dangi, kaf Malam Wanzam ya laluba amma babu. Sai ma aka dinga ƙara fassara shi da miyagun siffofi na rashin mutunci. Daman ana jin haushinsa saboda yadda Ubangiji ya rufa masa asiri kaf a danginsa, babu mai rufin asirinsa. Kuma yanzu a dangi in kana da kuɗi ka shiga uku, haka ma in kai talaka ne ka shiga uku. Mutanen duniya duk sun lalace, Ubangiji ne kawai yake son bawansa duk yadda yake in har baya saɓa masa. Amma 'yan uwa yanzu sun lalace, sai dai addu'a kawai. Wani yana gefe ji yake yi kamar ya kashe ka saboda wata ni'ima da Ubangiji ya maka, kuma 'yan uwanka. Jama'a mu ji tsoron Allah mu dinga yaƙi da zuciyoyinmu. Haka Malam Wanzam ya dawo gidan jikinsa ba laka. A falo ya tadda Hajiya Fatima sai zirya take yi a falon, tana jiran shigowarsa. Tana ganin ya shigo ta tarbe sa da Allah ya sa dai an dace. Tun kafin ya ce komi a yanayin fuskarsa ta fahimci ba a dace ba. Malam Wanzam ya girgiza mata kai haɗi da cewa, wallahi a'a ranki ya daɗe, ba a dace ba. Kowa ya ƙi amincewa har a cikin dangina. Na laluba, duk sai dai su dinga ce min ba za su iya aurar da yaransu masu wannan shekarun ba, gudun kar su kamu da yoyon fitsari gun haihuwa. Wasu ma ƙarara suke nuna min ba su yarda da ni ba. Kin san yadda rayuwa ta canza ranki ya daɗe. Jin abin da ya ce ya sa Hajiya Fatima zaunawa haɗi da sauke gwauron numfashi ta ce, na gode da ƙoƙarinka. Allah ya sa hakan ne ya fi zama alkhairi. Malam Wanzam ya amsa da amin. A tunaninsa ko ta haƙura da maganar auren ne. Alhamdulillah ya faɗi a ransa. Miƙo min wayata in kira mai martaba ya laluba ko za a samu a abokansa. Ta faɗi tana nuna wa Malam Wanzam tabil ɗin kusa da shi, inda wayar ta take. Malam Wanzam murna ta koma ciki, na tunanin ko ta haƙura ne. Ya miƙo mata wayar ta amsa, tana ƙoƙarin nemo lambar mai martaba za ta danna, sai kawai ta fasa ta tsaya ta yi shiru, tana tunane-tunane. Ta san da wuya a samu wanda zai ba da ‘yarsa take a yanke a yau, kuma mai wannan shekarun. Tabbas za a yi musu mugun tunani ma in maganar nan ta fasu a Agadez. Balle daman ga abokan hamayya ta ko'ina. Tuni za a ƙullo wani mugun sharrin a maka musu. Mutum yanzu ba abin yarda ba ne. Ta fasa kiran mai martaba kwata-kwata. Ta ijiye wayarta a gefenta. Ta ƙara ƙure Malam Wanzam da ido na minti 3. Sai ta yi hanzarin tunowa da wani abu. Sai ta yi zumbur kamar an tsinkare ta kawai ta ce, ba kana da ‘ya mai shekara 14 ko 12 ba ma ka ce ko? Wadda aka haifa kwanaki har aka sa mata sunana? Malam Wanzam shi sam ya ma mance yana da ɗiya mace, saboda tsabar kaɗuwar da yake ciki ta damuwar da Hajiya Fatima ta sa su a ciki na maganar auren nan. Sannan bai yi tsammanin Hajiya Fatima za ta so ta haɗa jininta da nasa ba, kasancewarsa maƙasƙanci. Tuba nake ranki ya daɗe. Eh, ina da yarinyar mai shekara 14, amma sai dai Sai kuma ya dakata bai ƙarasa ba. Hajiya Fatima da ke kallonsa ta ce, "Amma me? Ba za ka ba mu ba ko?" Malam Wanzam kansa na ƙasa ya ce, "A'a, wane ni? Ba haka ba ne ranki ya daɗe. Ko ba na raye, ku masu ba da auren yarinyar nan ne." To masu sauraro, bari mu dakata a nan.